Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu masu sauraron mu da Allah, ina son na ɗan wani gajeren bayani dangane da yadda muke ɗora aikin ma 'yan kwanakin nan. Kwanaki na samu ƙorafe-ƙorafe akan cewa ba ma ɗora labari kuma ba ma sanarwa cewa ba za mu ɗora ba. Gaskiya hakan ba daidai ba ne, ya kamata a ce dama ina sanarwa idan har ba za a samu damar ɗorawa ba. To amma sau tari wallahi abin da yake faruwa, wani lokacin ba na sanin cewa ba za mu kawo labarin ba sai lokaci ya ƙure. Gaskiya muna da ɗan matsala ta network, musamman a ɓangaren da wadda take ɗora min aiki take. Ana samun wahalar network sosai wajen sauke aiki. Wani lokacin za ta ɗora aiki tun da yamma, amma wallahi baya sauka saboda slow ɗin network, sai ya kai wajen ƙarfe nawa na dare, wani lokacin ma sai washe gari. Shi yasa za ku ga wata rana a rana muna ɗora labarin sau biyu, saboda na jiya ya ƙi sauka sai da ya kwana, ko kuma sai in ta fito ta bar area ta inda take. To amma dai muna ta ƙoƙarin gyarawa, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun dawo daidai yadda muke kawo labari da akan lokaci. Yana so dai ku yi haƙuri ku ɗan ƙara ba mu dama, kun san har kullum rayuwa ba ta tafiya sai da ƙalubale. To a cikin irin waɗannan ƙalubalen gaskiya muna fuskanta har na wannan sha'ani na ɗora labari. Da fatan dai za a ci gaba da kasancewa tare da mu kuma za a fahimci uzurinmu. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado. Kashi na 7. Ƙofar ɗakin aka murɗa aka shigo. Ashraf ne, kallo ɗaya ta mai wanda dashi dashi take ganinsa saboda hawayen idanunta da ke fitowa babu ƙaƙƙauta. Ta sauke idanunta tana fashewa da kuka mai sauti. Ashraf ya jingina da jikin ƙofar ɗakin ya sarƙe hannayensa a ƙirji yana kallonta. Fuskarsa bata bayyana da komai da ke gudana a zuciya ko ƙwaƙwalwarsa ba. Firdausu kuka take irin wanda bata taɓa yin irinsa ba. Kukan da ke fitowa daga cikin zuciyarta. Kukan da ba shi da daɗin saurare. Kukan da ke sa mai saurare yin ƙwalla ba tare da ya sani ba. Kuka na kunya, kukan nadama, kukan baƙin ciki, kukan tsana, kukan baƙin ciki. Tana da tabbacin cewa yau rayuwarta ta ƙare, sai dai bata san cewa a yanzu ne rayuwarta ta fara ba. Shekara ta 2013. Shayi yake ƙoƙarin haɗawa ya ji kamar ana buga ƙofar ɗakinsa. Ya riga ya zuba ganyen shayin, madara da kuma garin kofi da sukari a cikin kofin. Tafasasshen ruwan da ya kashe kawai zai zuba a ciki. Yau babu inda zai je, kuma bai wani daɗe da tashi daga bacci ba. Me ya mishi wanki da guga ne ma ya tashe shi daga baccin, da ya haɗa kayan ya bashi, sai ya share ɗakin ya goge. Yanzu ne zai sha shayi da biredi. Tsimma ya saka ya riƙe ya ƙaramar tukunyar da ke ɗauke da ruwan zafin. Yana tsiyaye ruwan ya ji bugun ƙofar ya tsananta. "Ana zuwa," ya faɗa daga kicin ɗin. Amma ci gaba da buga ƙofar ya nuna koma waye bai ji shi ba. Shi baya son irin bugun ƙofar nan na tashin hankali. A saninsa dai babu wanda ya cinye wa kuɗi balle a zo yi mishi wannan irin bugun. Don haka sai ya basar, ya saka cokali ya juya shayin nasa. Ya ɗanɗana ya ji sukarin ya yi masa daidai da yadda yake so. Kaurin madarar da kuma ɗan ɗacin kofi ɗin ya masa daɗi a baki. Haka yake son shayinsa a koda yaushe. Ya riƙe mariƙin kofin sannan ya ɗauko farantinsa da ya soya ƙwai guda huɗu ya saka a kai. A kan ƙaramin teburin da ke ɗakin ya ajiye, sannan ya nufi ƙofar don ya ga wani mara hankali ne yake ƙoƙarin ɓallewa mutane ƙofa. Ya murɗa makullin ya buɗe. Ita ce mutum ta ƙarshe da ya yi tunanin zai gani bayan abin da ya faru a baya. Idanunta sun kaɗa sun yi jazir, sun kumbura sun yi luhu-luhu, alamun ta sha kuka har ta gode Allah. Ta rame, ta zabge, amma ai kullum ce mishi take lafiya ta ƙalau. Ko wani ne ya rasu? Firdau, ta katse shi muryarta na rawa, leɓenta na karkarwa. I'm pregnant. Shekara ta 2024. A gajiye tuɓi sai shigo cikin gidan. Ƙamshin turarukan da Zara ke baɗe gidan da su ya mishi maraba. Yana mamakin yadda duk wani abu da zai saka ƙamshin gida ta san shi. Sirrin dai shine kamfanin Sirrin Tsirrai, dan a nan take siyo dukkanin turarurrukan wuta. Idan za a yi mofin akwai turaren da ake zuba a cikin ruwan mofin ɗin. Za a kunna turaren wuta mai sanyin ƙamshi. Idan an gama mofin ɗin kuma za ta ɗauko turare kamar kala biyu ta feshe labulaye, kujeru da kuma kafet. Duk dai na Sirrin Tsirran ne. Zannuwan gado ma sai an fesa musu turare kafin a turara shimfiɗa. Idan ta yi ra'ayi ma sai ta sa a sako da labulayen a turara su.
Abin da bata turarawa shine shi da Ihsan. Ba dan ya ce baya son ya fita yana ƙaurin turare ba, da har kayan shi sai ta turara mishi. Sai take feshe mishi kaya da turarurrukansa kafin ta jere mishi a cikin drawer. Kan kujera mai cin mutum uku ya zauna, ya ɗaga kafafunsa ya ɗora akan wani ɗan ƙaramin tebur da ke fada. Gidan ya mishi shiru, ya san Ihsan tana bacci war haka. Rashin fitowar Zara ne ba shi mamaki. Kamar kar ya tashi haka yake ji, bai ki bacci ya ɗauke shi a wajen ba. Tun ƙarfe 9 ya fita ya je ofis, wani aiki suka ƙarasa na plan ɗin wani hotel saboda ranar ne deadline na turawa. Suna fatan su samu contract ɗin. Suka yi meeting da wasu staff sannan ya tafi site. Shopping complex suke gina na wani ɗan siyasa. Nan ya tsaya ya tabbatar da kuma ya tafi daidai, sannan ya wuce wani site ɗin wanda wannan personal aikinsa ne ba na kamfaninsu ba. Yanzu shida ake nema. Da kyar zuciyarsa ta yaƙi gangar jikinsa ya miƙe ya nufi ɗakin Zara. Ɗakin nata da a suna ne yake nata, kayanta ne take ajewa a ciki kawai, sai idan ta yi bakin shiga ɗaki ya zame musu dole. Amma komai a nashi ɗakin take yi. Ba ta ciki kamar yadda ya hasashe. Ya leƙa kicin ma ya ga babu kowa, kamar ba a shige shi a yau ba saboda yadda yake fes da shi. Ɗakinsa ya nufa, gajiya na ƙara danne shi. Da zai samu ya kwanta ko tausa ne a yi mishi zai so haka. Ko bai yi bacci ba, ya ɗan huta gajiya. Da sallama ya shiga, yana shiga ita kuma tana fitowa daga ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Sai ya ji kamar ya narke mata. Kafin ya karanci abin da ke shimfiɗa a kan fuskarta, ta ce da shi, "I'm pregnant." Nan take kwakwalwarsa ta koma shekaru 10 da suka shige. Idanunta, fuskarta, su kaɗai yake gani. Iska da ta bi bayanta lokacin da ta wuce shi ta shiga cikin ɗakin. Ta tsaya ta wujijjiga shi, amma bata kada shi ba. "Baka ji me na ce ba?" Ya kalli ɓangaren da muryar Zaran ta fito. Bai san lokacin da ta ƙaraso ta zauna a kan gadon ba. Ƙafafuwansa suka yi ƙoƙarin ƙarasa bakin gadon don yana gab da faɗuwa. Wai me yasa duk lokuta biyun da Zara ta gaya mishi tana da ciki sai ya koma ranar can? Ai ba abu ɗaya ba ne. Two different scenarios ne. "Ashraf," Zara ta kira shi tana ɗora hannunta akan nashi. "Hmm? Baka ce komai ba." To me zai ce? Congratulations? Me yasa yake jin bakinsa ya ɗaure? Harshensa ya masa nauyi. "Na gaji Zahara, I had a long day." Zara ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta rufe. Mamaki ne ya kama ta. Ko dai bai ji me ta ce ɗin ba ne. Tana kallo ya baya ya kwanta a kan gadon, sannan ya ɗora sangalalin hannunsa a kan goshinsa yana rufe fuskarsa. Wani abu ta ji ya taso mata daga cikinta ya yi ƙirjinta. Amai ne. Da sauri ta sauka daga kan gadon ta shige ban ɗaki da gudu. Bayan ta gama aman da bata san ko na laulayi ba ne ko kuma na abin da Ashraf ya mata, ta kuskure bakinta ta ɗaure fuskarta ta fito. Yana nan kwance akan gadon yadda ta bar shi. Bata ce mashi komai ba ta fice, ta rufo ɗakin ta wuce kicin. Coconut rice za ta yi, sai gasasshen kifi da kuma salad. Duk abin da za ta yi amfani da shi an riga da an yanka ko an markaɗa an ajiye mata. Kifin da za ta gasa ma yana nan yana ajiye a fridge, an riga da an shafa mashi kayan ƙamshi da na ɗanɗano. Oven ta fara kunnawa don ya zafi kafin kuma ta fara haɗa shayin da za ta sha a yanzu. Gaba ɗaya shinkafar ta fita daga kanta. Abu mai ruwa-ruwa take son ta sha. Shayin akwai lemon grass, na'ana'a, sai lemon tsami. Ƙamshin yana mata daɗi. Ta saka kifin a cikin oven ɗin da ya zafi, sannan ta tace shayin ta zuba a cikin kofi ta saka sukari ɗan kaɗan. Ɗakin masu aiki ta nufa. Maman Baba na zaune kan abin sallah tana sauraron wani shiri a rediyo. Ihsan na kwance akan gado suna wasa da Maryam. Ta yau Maman Baba alamun ta zo saboda ba ta so ta yi magana Ihsan ta ji muryarta. "Farfesun kaza za ki min, shi zan sha da daddare. Idan akwai ragowar gyaɗar kunu, ki yi min shi. Amma kar ki saka shinkafa don Allah. Nan da kamar minti 10 zuwa 15 a kawo Ihsan." "To shi kenan Hajiya. Ɗazu Baba Malam ya kawo gurasa," in ji Maman Na'ila. "A saka a freezer." Yar gajeriya amsa da ta bata kenan ta wuce ta ɗauko kofin shayin da ta wuce dining. Tana kurɓa tana danna waya don ta ɗauke kanta hankali daga tunanin Ashraf. Yayarta Maman Na'ila ta fara tura saƙon godiya kafin ta shiga Instagram ta kalli Reels. Maryam ta kawo mata Ihsan wacce ta dinga tsalle tana ƙoƙarin zillo da ta hango ta. Ta karɓe ta tana murmushi sannan ta fara shayar da ita. Yatsanta manuniya ta saka a cikin hannun Ihsan ɗin tana kallon ta. Suna cikin shekara ta uku kenan da Ashraf. Amma daidai da rana ɗaya bata taɓa jin kaɗaici irin na yau ba. Bata taɓa jin she's alone ba sai yau.
Me yake nufi? Me yake nufi da cewar ya gaji? Ya kuma samu waje ya kwanta kamar ba ce mashi tai tana ɗauke da ciki ba. Shirin da ya yafi komai ɓata mata rai. Kenan ita ta sani? Matsalar ta ce? Ta ɗauka zai yi murna ko kuma ya shiga tashin hankali kamar yadda ita ma ta yi lokacin da tsinken ya nuna mata layi biyu. Da ita mai kuka ce da yau babu abin da zai hana ta yi. Amma kuka yana mata wahala. Ita rabanta da kuka ma har ta manta gaskiya. Ko da rayuwa na tafiyar mata cikin shauƙi ne? Gobe za ta je asibiti ta ga likita. Ba wai don ya tabbatar mata ba, sai don ta ga ko za a iya gano watannin cikin nata nawa ne. Tunda ta haifi Ihsan, period ɗinta ke zuwar mata yadda ya ga dama. Ba su yi tunanin family planning ba, saboda duba da cewa ta shekara ma kafin ta samu cikin Ihsan. Ko Ashraf baya son cikin ne? Bata taɓa tunanin zubar da ciki ba. Ta ji wani aman ya taso mata. Ai ko cikin shege ne ba ta jin za ta iya zubarwa balle na sunna. Idan baya so dole ya haƙura. Bayan ta haihu sai a ɗauki matakin kiyaye afkuwar irin haka. Kiran sallah ya sa ta cire Ihsan daga bakin nono ta nufi ɗakinta. Zaune da ita ta yi akan kafet, ta miƙa mata roban man shafawa don ya ɗauke mata hankali. Ita kuma ta shiga ta yi alaula. Ta fito ta saka hijabi ta tada sallah. Kicin ta shiga ta duba kifin ta ga yayi, sannan ta kashe ta fito da shi. Lokacin ta goya Ihsan a bayanta. Ta juye guda ɗaya a cikin food flask mai kyau ta rufe, sannan ta mai da sauran cikin oven kar su huce. Kana ta fara haɗa shinkafarta. Bayan ta rufe tukunyar da foil paper da kuma murfin tukunyar don ya turara shi, sai ta haɗa salad dressing ɗinta. Ta saka a bowl, ta yaryaɗa dressing ɗinta, ta saka ta rufe da cling film. Zuwa lokacin shinkafar ta kammala, sai ta zuba ta a food flask. Ta zuba masu aikin ta nasu, sannan ta sami irin dogon biredin nan ta yayyanka, ta saka mishi garlic butter da cheese, ta saka a cikin air fryer, da yanda shi za ta haɗa ta ci farfesun, idan ba haka ba yunwa za ta ishe ta. Ta kunna humidifier wanda ta saka ma oil perfume mai sanyin ƙamshi, sannan ta zo ta fara jera abincin a kan dining. Ta yi sallar isha ta fito ta haɗa nata abincin. Akwai wasu kujeru one seater a wajen dining area. A nan za ta zauna. Ta ajiye bowl ɗin farfesunta da kofin kununta da ke tururi, sai plate ɗin garlic bread ɗinta a kan ɗan ƙaramin tebur kusa da kujera. Ta ɗauko wa Ihsan ta kujerar ta saka ta a ciki. Ta zuba mata shinkafa kaɗan, sai kazar farfesun da ta ɗan ciccire mata akan kwano ta ajiye mata. Tab ɗinta ta ɗauko, ta kunna series ɗin Modern Family. Ta shige cikin kujerar ta lankwashe kafafunta tana cin abinci tana kallo. Lokaci-lokaci kuma tana kallon Ihsan da ke tsantar abincin da 'yan yatsunta tana ci. Ƙin kallon ɓangaren da Ashraf ke cin abinci shi kaɗai akan dining table tai. Sai da ta ji Ihsan na nuna alamun gajiya, sannan ta kashe kallon ta kwashe kwanukan ta kai kicin. Ta ɗauko ruwa ta ba Ihsan ɗin, sannan ta kwashe nata kwanon. Ta ɗauko wipes ta goge mata hannu da baki kafin ta yi mata wanka. Wajen Maryam ta kai ta, don ita ma ta samu ta shirin bacci ita ma. A falo ta ba Ashraf yana kallo ta shiga ɗakinsa ta shirya. Ta yi shafe-shafenta da ƙyalƙyale-ƙyalƙyalenta, ta saka riga da wando na bacci, sannan ta je ta ɗauko Ihsan. Wani zubin da su maman baba take kwana, wani zubin kuma da su take kwana. Alamu sun nuna mijin nata na buƙatar kasancewa shi kaɗai, don haka za ta ƙyale shi ta rungumi ɗiyarta. 10 ga watan August shekara ta 2013. Ki tashi ki tafi, dare na yi. Magana da ta fito daga bakin Ashraf kenan bayan kukan nata ya ɗan lafa. Ta ɗago a firgice ta kalle shi. Yana nan tsaye inda ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallonta. Ta tashi ta tafi. Tana fa jin saukar ruwan sama akan kwano. Ƙara rushewa ta da kuka tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji take kamar ta dinga zinduma ihu, kamar za ta yi hauka haka take ji. Jin ƙarar rufewar ƙofa ya sa ta ɗago ta ga baya wajen a tsaye. Ta zura rigarta tana kuka, siket ɗinta ko zip ta zuge ba. Hijabin nata ma a baibai ta saka shi a karkace. Da kyar ta lalubo purse ɗinta ta buɗe ƙofar ta fice. Bata daina kukan ba, tana jin yadda yayyafi ke gauraya da hawayen fuskarta. Tana jin ɗanɗanon hawayenta a cikin bakinta. Ita Ashraf ya kalla ce ta bar mashi ɗaki saboda ya gama da ita, ya cuce ta. Hannayensa take ji a jikinta kamar a lokacin abin ya faru. Tsigar jikinta ta tashi, komai a baibai yake dawo mata. Bakin Ashraf a kan nata. Sanyin harshensa, numfashinsa, dariyarta, idanunsa, ɗumin jikinsa, bugun zuciyarsa, laushin gashinsa, komai. Ko lokacin da suka haɗe suka zama abu ɗaya sai da ya dawo mata. Gudun hawayenta ya ƙara tsananta. Ta tsallaka titi domin shiga cikin makaranta. Ƙafarta kawai take jefawa.
Hannunta na rawa daga sanyi da kuma tsananin kaɗuwar da ta yi, ta ɗauko ID card ta nuna a bakin gate da suka buƙaci gani. Fuskarsa babu nadama, babu tausayi, babu jin haushi, babu soyayya, babu komai. Ta ya fuskar mutum za ta koma so blank? Anya Ashraf yana da imani kuwa? Ta ya zai yi taking advantage of her? A wannan yanayin da take har zai iya aikata abin da ya? Ashraf baya ƙaunata. Sanda yake ikirarin yana mata duk ƙarya ne. Ko da ta isa ɗakin su, kayanta kawai ta cire, ta ɗauki bokitin da ke cike da ruwa ta wuce ban ɗaki domin wanke najasa da ke tattare da ita. Bata ko damu da sanyin ruwan da kuma nagari ba. Bata san iya lokacin da ta ɗauka tana zubar da ƙwallar baƙin ciki ba. Ta dai sha alwashin babu ita babu Ashraf har abada. Kwanakin da suka biyo baya babu wani sauƙi da ta samu. Zuciyarta bata daina zafi ba, nauyin zunubin da take ji bai ragu ba, haushin Ashraf kuma sai ƙaruwa yake. Ko sau ɗaya bai kira ta ba, bai jiya take ba, bai yi yunƙurin ba ta haƙuri ba. Laifi ɗaya kawai ta jingina wa kanta shine wiwin da ta sha. Komai kuma laifinsa ne. Ai ya san bata cikin hayyacinta. Ko da ma shirya suka yi shi da bawa. Amma ai bai san za ta zo gidan ba, tunda ba ta yi da shi za ta je ba. Ko ba su haɗa baki ba dai, laifinsa ba zai gogu ba. Ta canza, ba ta da walwala, ba ta da farin ciki ko kaɗan. Ba ta ga sauran abin yi wa murmushi ko dariya ba. Jikinta a sanyaye yake, jin shi take kamar ba nata ba. Kitso ta je a yi mata a Queen Amina Hostel tunda akwai masu shigowa su yi. Har lalle wasu suna yi, suna da yankan kuɗi babu laifi, amma ita bata damu ba. 'Yan ɗakinsu ne suka addabi rayuwarta, wai kanta ya tsufa. Maryam ce ma ta zauna ta yi mata tsifar, sannan ta je salon ta wanke. Ba ta kai ga zama ba, ta hango wata ta gama zana ɗaya daga cikin ɗaliban da ke gaban ta lalle. Cikin da ke jikinta ya bayyana daidai lokacin da gabanta ya wani irin mugun faɗuwa. Da hanzari ta juya ta nufi hostel. Addu'a take kada abin da take tunani ya zama gaskiya. Wani littafi da take tracking ɗin period ɗinta ta ɗauko. Ba ta iya lissafin yaushe period ɗinta ya kamata ya zo ba. Ita kawai duk ranar da ya zo za ta saka shaida. Duk ranar da ya ɗauke ma za ta saka. Mama Hauwa ce ta ce su dinga yi. Wayar da ta ɗauko ta shiga Google tana browsing. Ta ga cycle ana zancen kwanaki 20 da wani abu. Ta koma littafinta ta lissafa. Tana kaiwa 30 ta ji ƙwalla ta cika mata idanu. Ta koma tun farkon shekara tana lissafa cycle ɗinta. Duk da kwanaki 26 ne, sai ɗaya da ya kai 28. Shi ne wannan zai wuce kwanaki 30? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye wani na bin wani. Ba sai an gaya mata ba, ta san ciki ne da ita. Ta koma kan wayarta ta duba signs ɗin pregnancy. Ganin ba ta amai ko tashin zuciya bai sanyaya mata rai ba. Ta ɗauka gajiya da take ji ta nauyin laifin da Ashraf ya aikata mata ne. Ashe fatigue ɗin ciki ne. Ga breast tenderness, ga yawan fitsari da ta tunanin sila abin da ya faru ne ya canza mata yanayin riƙe fitsarin mararta. Kuka take sosai har sai da Bimbo ta tambaye ta ko lafiya? Girgiza mata kai ta share hawayenta. Zuciyarta ta bata kawai ta je ta samu Ashraf. Tana ganin bawa a ƙofar ɗakinsa yana shan wiwi, bata kula shi ba, duk da yayi mata murmushi. A zuciyarta tsine mishi take. Tana jin ƙarar TV ɗin Ashraf daga ɗaki, saboda haka ta san yana nan. Bubbuga ƙofa ta dinga yi da dukkanin ƙarfinta babu ƙaƙƙautawa. Bata tsaya karanta yanayinsa ba da ya buɗe ɗakin. Tana gaya masa tana da ciki ta wuce shi ta yi cikin ɗaki. Ta biya ta sai PT strip a wani pharmacy a nan Samaru kafin ta ƙaraso. Don haka ban ɗaki ta shiga kai tsaye ta zauna akan toilet seat. Sai da ta karance abin da ke jikin takardar ta tabbatar ta fahimta, sannan ta ɗauko wata robar ɗiban ruwa da ke ban ɗakin ta yi fitsari a ciki. Ta gama ta yi tsarki, sannan ta rage fitsarin yadda ba zai wuce layin ba kamar yadda suka nuna a jikin takardar. Ta fita ta same shi tsaye a tsakar ɗakin. Wayarta ta ɗauka ta duba lokaci, tana jin yadda jikinta yake kaɗawa. Ta fara zarya a cikin ɗakin, ta kai hannu bakinta ta rufe, ta rintse idanu ko za ta ji jikin nata ya daina rawa. "Firdausi," ya kira sunanta. Bata amsa ba, sai ɗagowa da ta yi ta kalle shi. "Are you sure?" Tambaya ta sa ta girgiza kai, hawaye yana zubo mata. Ta yi saurin sharewa ta ci gaba da safa da marwa da take. Tana jin yadda ya sauke ajiyar zuciya. "Zauna," ya ce mata yana zama akan kujerar da ke ɗakin. Bata ba shi amsa ba, bata kuma nuna alamun ta ji shi ba. Wayarta take duba tana yawo a cikin ɗakin. Ko da lokaci ya cika ta nufi ban ɗakin sai ya bi bayanta. Kaɗawar da jikinta yake yi ya fi na da. Ta ciro tsinken daga cikin roba fitsarin. Layi biyu, shi ya saka ta jin kamar duniyar ta zo ƙarshe.
Ta zube a ƙasa shirin, ta saki gunjin kuka mai tsuma zuciya. To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.